Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Cizon yatsa, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Dan na ɓacin ransa ya yi ƙirƙiro mata murmushi mai nuna alamun kifi na ganin ka mai jar koma. Ke nake so na barwa wannan amanar idan zaki iya yi min alfarma. Kamar yayaya? Ta tambaya da alamun mamaki duk da cewa tana murna ne ya faɗa tarkonta. Alhaji Ari ne ya bata amsa, Hajiya Manga, auren Fanna ga babban mutum kamar Alhaji Audi kuskure ne daga gare ni. Akwai ƙuruciya da zafin kaina tare da ita. Alhaji yana buƙatar mace mai natsuwa da shekaru kamar naki, wadda ta san yau ta san jiya. Yana buƙatar matar da za ta iya riƙe masa gida ta taimaka masa akan harkar kasuwancin nan. Sannan ina buƙatar haɗa kan 'ya'yana wuri guda, ina son Arkam da Jamal su dawo ƙarƙashin kulawata. Ke ma ki taimaka min wurin kula da Shamsu da Kulsum. Shiru ta yi kanta a ƙasa ta ƙi ba su amsa sai shashshekar kukanta da suke ji. Alhaji Ari kamar ya tashi ya shaƙo wuyanta haka ya daure yana ta bata baki cikin minti 10 ta amince da su nemi baffanta a yi magana. Miƙewa ta yi za ta fita, Alhaji Ari ya dakatar da ita da tsokanar ƙarfi da yaji. Haba amaryar mu, ki tsaya muna kuɗin zanta da ango mana. Kawar da fuska ta yi alamun kunya tana dariya. Kada mu yi haka da kai don Allah. Tana fita suka ɗora zancen akan mamakin da ramar da ta gama yi masu yanzu. Duka su biyun sun gazgata lalle neman Arkam ne yasa take son auren Alhaji Audi, domin ta san inda ɗanta yake. A hanyar su ta komawa gida tsakanin Hajiya Manga da amintacciyarta suka soma tattaunawa cikin magana ƙasa-ƙasa. Ban san yadda aka yi ba, amma jikina yana bani cewa sun gane akwai hannuna a cikin lamarin nan. Madan Zainaba ta murmusa, idan kuwa haka ne Hajiya, ina taya ki murna domin buƙatar mu ta biya. Sai dai har yanzu na kasa gane me yasa kike sanya san cewa saboda neman Arkam kike son auren shi. Murmushin gefen baki Hajiya Manga ta yi ta datsa gefen labbanta tana kallon titi. Saboda neman Arkam shine babban abin da yake gabana, amma ba shi kaɗai ne a gaban nawa ba. Karam Holding zuciyata ke hari, na kuma rasa dalilin faruwar hakan a gare ni. Ta faɗa tana dunkula hannu haɗe da kaiwa iska wawan naushi, kamar ita ta kashe zoman. Idanu Madan Zainabu ta kwakwalo cike da mamaki, Hajiya kina nufin kamfanin gaba ɗaya? Ko kina ganin ba zan iya ba ne? Ta kafe ta da idanuwanta masu tsama zuciyar mutane, musamman na ƙasa da ita. Fahimtar cewa ta so yin katobara ya sa ta saurin gyaɗa kai kamar ƙadangaruwa, cike da hanzari, ko kaɗan Hajiya, gani na yi abin ba na yau ko gobe ba ne ba. Murmushi ta yi mai cike da ma'anoni da ita kaɗai ta san manufarsa a ƙasar ranta. Daɗi na da ke saurin fahimta Zainaba. Tabbas mallakar Karam Holding ba abu ba ne da zan iya yi yau ko gobe. Aiki ne da zai ɗauki lokaci, shi ya sa ma na tura kaina jikin Alhaji Audi. Dan ta Arkam ko ban aure shi ba, dole ne ya fito min da ɗana idan yana son kwanciyar hankali. Abu kamar wasa, wata 3 bayan sakin Fanna maganar auren Alhaji Audi da Hajiya Hafsatu Manga ta karaɗa lungu da saƙo na Najeriya. Wannan ya maɗi ɗin ya faru ne ba don komai ba sai don kasancewar dama can ana raɗe raɗin tana shiga ta fita ta hana shi aure a matsayinta na matar ƙaninsa da ya rasu. Kankace menene wannan labarai kala-kala sun soma yawo ana tono rayuwarsa ta baya. Babban abin da ya fi ɗaukar hankalin mutane kuwa shine rasuwar Alhaji Ibrahim mijinta da Tsaiba matar Alhaji Audi a cikin shekara guda. A taƙaice ma dai tsiran su wata 5 ne da 'yan kwanaki, shi yasa masu ƙarfin hali suka ɗora masa alamar tambaya, ana ganin kamar akwai wata a ƙasa. Tun daga wannan lokacin kuma ita Hajiya Manga ta fito da maitarta a fili take hana shi aure. Gashi yanzu a cewar 'yar bani na iya sun gaji da kumbiya kumbiya za su yi auren. A wata majiyar ma cewa ake yi dama suna neman juna, wasu kuma sun tafi akan cewa kuɗi ne yake ruɗarta. To ko ma menene dai magana ba ta fitowa a jiki, shi yasa ko a jikinta wai an na kakkausa. Ta ɓangaren Alhaji Audi shiri yake yi sosai saboda yana ganin wannan karan dai idan yayi auren yayi shi kenan. Kowane irin abu Hajiya Manga take tunanin shigowa da shi gidansa ya sani cewa ya fi ƙarfinta, kuma aure ne za su yi babu yaji bare saki. Dan ƙareren gida ya sa aka gina masa na gani na faɗa irin wanda duk girman Abuja a wannan lokacin na shekarar 1999 babu kamar sa. Har tururuwar zuwa ganin sa ake yi. Mutane da dama ba su taɓa ganin gida mai kyau da tsarin karan manshan ba. Domin ba ƙaramin kuɗi ya narka ba, kamar bai san ciwonsa ba.
Duk a ƙoƙarinsa na son ganin gidansa ya doke na mutumin da yake riƙe da ragamar lamba ɗaya a kuɗi a ƙasar, Karam Mansion ƙaton gida ne wanda aka zuba ƙarshen basira wurin gina shi. Mutumin da ya zana gidan har yau bai yi aikin da ya sama masa maƙudan kuɗaɗe kamar zane da tsara wannan gini ba. Katafaren fili ne da aka yi gine-gine a cikinsa, banda alhinin gidan da yake daga ɓangare ɗaya akwai wani daga jikinsa. Ta gefen swimming pool, madaidaicin flat mai ƙofofi uku kusa da juna da suke fuskantar ruwa. Kowace ƙofa idan an shiga katon falo ne da ƙaramin kicin, sai ƙofar ɗaki da ban ɗaki a cikinsa. Ɗakunan an yi su ne domin 'yan mazan gidan, wato Arkam Ibrahim Karam, Shamsu Audi Karam da kuma ƙaramin cikinsu Jamaluddin Ibrahim Karam. Shamsu da Jamal ne kaɗai za su amfana da nasu tunda ba a san inda Arkam yake ba har yanzu. Haka ma diyarsa Kulsum, duk da ƙuruciyarta, ita ma an ƙawata mata nata ɗakin a sama. Kafin a ƙarasa sashin da ɗakunan iyayen suke. Bayan ɓangaren samarin, a can gefe kusa da katanga wani gidan ne guda biyu iri ɗaya. Amma sun juya wa juna baya, ba su kai sauran gidan kyau ba, amma su ma sun tsaru daidai gwargwado. Kai tsaye za a iya fasalta sashin da na masu aikin gidan, duba da yadda aka tsara shi ɗaki bayan ɗaki kuma kowanne makewayinsa a ciki. Sashen farko na masu aikin cikin gida ne, kama daga wanke-wanke da shara da kuma goge-goge. Ɗayan kuma na masu aikin waje, wato masu gadi, direbobi, mai wanki da guga, mai sharar farfajiyar gidan. Har ila yau akwai keɓantaccen wuri da aka ijiye namun daji irin su barewa, jimina, ɗawisu da birai. Sai da aka gama komai na gidan aka zuba kayan more rayuwa kamar an zo duniyar kenan. Sannan Alhaji Audi ya je Maiduguri bisa jagorancin Alhaji Adi da wasu abokansu su biyu, su ma masu kuɗi da faɗa a da suka yi masa rakiyar neman aure. Kai tsaye suka nufi gidan Justice Umaru, wanda dangi suke kira da Baffa Alƙali, shine kawun Hajiya Manga wanda ya riƙe ta tun bayan rasuwar iyayenta. Alƙali ne a kotun ɗaukaka ƙara. Yana daga cikin masu kuɗin da jihar Borno take ji da su. Dattijo ne kaifi ɗaya, kusan halayensa kaf Hajiya Manga ta ɗebo, tamkar yayi kakinta ya tofar ta wannan fannin. Idan suna yi da kai to fa ka ciri tutar gata da soyayya, amma muddin ka shiga bakin littafin su to sai ta Allah. Wayo ne da su da dabarar iya kulli. Shi alkali, ita kuma karatun aikin jarida, saboda haka ake gwaran ideas. Yawancin duk abin da take yi yanzu na hana Alhaji Audi aure shine yake kitsa mata. Tare suke shirya komai. Allah bai bashi ‘ya'ya mata ba sai ita kaɗai tilan ‘yar ƙaninsa, shi yasa yake matuƙar ji da ita. Ɗansa na uku Kasim shine sa'anta, sauran akwai Ali, Baba Gana, Kacalla da Bukar. A rayuwarsa in dai Hafsatu za ta ce wash, to Baffa Alƙali ya dinga tambayar ta kenan. Manga, me ya same ki? Manga, me kike so ne? Cikin wannan gata ta tashi, ba ta da uwa da uba, amma Baffa Alƙali bango ne madogara a gare ta. Bayan gajeriyar tattaunawa da sa Alhaji Audi ya ce ya bashi aurenta, sai su faɗi lokacin da suke ganin yayi masa a zuwa ɗaura aure. Alhaji Ari ne yayi uwa yayi makarfiya, shi yake ba da amsa akan komai, tamkar babu wata baraka a tsakaninsu. Hannunsa hankalinsa a kwance yake, ya riga ya daidaita da wani yaron su zai aura masa Fanna sati ɗaya bayan ta gama idda, amma da sharaɗin zai sako ta bayan wata 3. Ya gama lissafa komai a cikin ransa sai jiran lokaci. Sun kammala komai suna shirin tafiya, Baffa Alƙali ya sako zancen Arkam cikin wasa. Wane kwas yake karantawa ne ɗan naka? Alhaji Audi da bai fahimci inda ya dosa bai yi murmushi, a zatonsa tambayar akan Shamsu ne. Business admin, amma shi da ya yi science me ya kai shi karatun business? Ko da yake na ji an ce karatun Turai babu tsauri kamar namu, suna iya canza masa idan ya sauya ra'ayi. Gaban Alhaji Audi sai da ya faɗi da ya gane da wa ake. Sun koyar da kai yayi yana kakalo murmushin jin kunya, yayi saurin gyara zancen. Shamsu ne ya fara level 1 wannan shekarar, Arkam yana level 2 ne da yake ya wuce shi da shekara ɗaya. Kallon ido cikin ido Baffa yayi masa, fuskar sa a tamke tamau. A wace makaranta Shamsun yake? Cikin Alhaji Audi ya tsirga, in dai ba yana hauka ba ga kowa ya saka masa ido akan rashin sanin ina Arkam yake, yaushe zai sake tura wani ɗan ƙasar waje? Gwagwalada yake University of Abuja. Babu wani ɓoye-ɓoye Baffa ya ce, shi nawa jikan ne ka kai wata ƙasar har yanzu ka kasa kawo mana shi mu gan shi. Duk ƙarfin dangin uba fa Alhaji Audi, ka sani cewa uwa ma tana da nata haƙƙin. Ya gyara zaman gilashin idonsa. Sannan ya ci gaba da cewa magana ce ta aure a tsakaninku, shi yasa nake mai baka shawara. Daga fitowa Manga a mutum sak ka ba ta ɗanta ko da rai ko a mace. Na san ba kasafai ake so mutum ya dinga ƙarewa 'ya'yansa ba, amma magana ta gaskiya ta yi na ban mamaki akan yaron nan. Yana kaiwa nan ya tashi abinsa, ya shige ciki ya bar su su huɗu zaune kamar ruwa ya cinye su. Ɗaya daga cikin abokan nasa da suka zo tare mai suna Hadi Lawan.
Ne ya soma magana bayan ya daina jin alamun tafiyar Baffa. Kai tsaye ya aje kallonsa a saitin Alhaji Ari sakamakon sanin duk cikin su ya fi kwatancin su da Alhaji Audi. Ka ga magana ta ta jiya ta fito ko? Wacce magana kenan? Cewar Alhaji Audi yana bin su da idanu ɗaya bayan ɗaya. Alhaji, gaskiya ina ɗaya ce daga kinta sai bata, ina Arkam yake? Haji Lawali ya jefa masa tambayar da ya riga ya gaji da jinta. Bai jira amsarsa ba ya dora a zafafa da cewa ko da ba ni da masaniya akan komai, amma ina da yakinin babban abin da ya sa Hajiya Manga amincewa aurenka ba zai wuce saboda rashin sanin ina ɗanta yake ba. Mu ɗin ma idan mun tambaye ka sai dai ka yi ta kauce kauce saboda Alhaji Allah jama'a an taɓa haka. Yayi tambayar yana raba idanu tsakaninsu. Abin mamaki gare su duka bai wuce hawayen da suke zarya a kumatun Alhaji Audi ba. Abin da zai girgiza wannan mutumin ya wuce raini, amma yau akan ɗan ƙaninsa yake hawaye gidan surukai. Zubar hawayen nasa ya tayar da hankulan sauran abokan nasa biyu, amma Haji Lawan tsaki ya doka saboda takaici. Wannan tsakin ne ya kular da Alhaji Ari har ya shiga yi wa Haji Lawan tonan silili a wurin. Haji Lawan, idan dai da gaske ka damu kai kanka ka sani ba nan ne muhallin kawo maganar nan ba, amma saboda bakin cikin Hajiya Manga bata karɓi tayin ka ba shine kake neman kunyata abokinka a gidan surukansa. Ai fa an taka jelar mai ciji. Ran Haji Lawan ya sake dugunzuma ya tashi a fasace ganin Alhaji Audi da Alhaji Hadi suna kallon sa da mamakin jin wannan magana. Ko da aure ko babu, ni mai kulawa da Hajiya Manga da 'ya'yanta ne, domin amintar mu da Ibrahim ta wuce duk inda kuke tunani. Dan Allah ku tashi mu tafi. Wani irin abu ne haka da girman ku a gida irin wannan kuke mana tashin hankali? Cewar Alhaji Hadi ya miƙe tsaye yana jira su tashi. Haji Lawan ne akan gaba ya fice ko sake kallon sa bai yi ba. Alhaji Audi ko sai da Alhaji Ari ya taimaka masa ya iya miƙewa jiki a saɓule. Gidansu na garin suka wuce wanda aka gina shi tun bayan auren Ibrahim da Hafsatu Manga. Kasancewar suna zuwa garin akai-akai, shi kuma da kuɗinsa bai yarda da zuwa hotel ba ko da yaushe ko zaman gidan surukai. Suna isa kowa ya sauka banda Haji Lawan ya kwami a bayan mota ya ce airport za a kai shi, ba zai kwana a garin ba. Duk yadda suka haɗa suka raya ya dage ya ce ba zai zauna ba, yana da abin yi. Bayan ya tafi sun shiga gidan masu aiki suna ta kara kaina ana ƙoƙarin haɗa musu abinci. Su Alhaji Ari suka dinga bawa Alhaji Audi haƙuri. Alhaji Hadi ya ce kada ka manta Haji Lawan tare suka girma da marigayi, saboda haka yana ganin kamar ya fi kowa kusanci da cancanta ya auri Hajiya Manga ya riƙe mata yaya, shi yasa. Alhaji Ari uban kauɗi ya yi saurin tarewa amininsa idan yana takamar abota, shi kuma Alhaji Audi da suke jini ɗaya fa har akwai wani kusanci sama da naka haɗa uba da mutum? Kawai ka yarda kishi ne yake ɗawainiya da shi. Sai kuma ya ɗan kwantar da kai ya rage murya. Amma Alhaji, wai da gaske ba za ka dawo da yaron nan gaban uwarsa ba ko don ka kuɓuta daga zargi ba? Jiki ba kwari Alhaji Audi ya sake labarta masa abin da ya faru domin Alhaji Hadi bai san komai ba. Har yanzu da nake muku maganar nan neman yaron nan ake yi, ban taba hutawa ba. Kuna tunanin da gangan zan ɓoye shi na janyo wa kaina zargi da zagi ne? Cikin ƙaunar rai yake magana, idanuwansa sun sake kankancewa. Da na san cewa haka za ta faru ko don kuɓuta daga fashin dada da maganganun da ake jifa na da su, da tuni ko ba shi da rai na kawo gawarsa na huta. Kwalbar giya ya ɗauko ya shiga daddaka sai da ta kusa karewa ya dire ta yana cije leɓe. Ya nisa a tunani daga farkon falon Tony PA ne ya gama sauraron hirarrakinsu ya murmusa. Dama ni kuka kama da kun daɗe da manta da Arkam ya taɓa bata. Wanda sai lalubo ya rubuta saƙon message da Turanci wanda fassararsa take nufin ina buƙatar ƙarin kuɗi saboda ya so mata min da hankali cewa yana son dawowa gida. Sai dai amsarsa ta shigo inda aka rubuta masa oke kawai. Saukar su Hajiya Manga kenan a birnin Dabo Kano, ko da me ka zo an fika. Cikin shigar da aka fi gani a jikinta ko da yaushe ta lafaya. Atamfa ce super exclusive a jikinta, mai adon fari da koren ganye, ta naɗe jikinta da lafiyayyen ruwan madara. Mai adon baƙin leshi, yatsun hannuwanta sun sha jan lalle wanda ya soma baƙi ga zabban gwal reras, kafar ta kwa irin jan lallen nan ne wanda ake saka salatif a yi ado daga samansa. Ya yi mata kyau sosai, ƙunshi a wurinta wani ne yake tarar da wani. Ta riga da ta saba, sassanyen kamshin turarukan humra da ya jima da kama jikinta ke tashi. Fuskar ta babu wata kwalliya sama da hoda da kwalli, sai mai a leɓanta, amma ta yi wani irin kyau. A gefenta, yaro ne ɗan shekara 13 jikin ɗinkin ta zarce da hula. Babu ta inda ya ɗebo mahaifiyar tasa a kamanni domin kuwa shi fari ne mai ƙaramin jiki. Idan an kwatanta da yanayin nata jikin, kai tsaye motar da take jiran ƙarasowarsa ta nufa an riga an buɗe mata.
Ta shiga ta zauna, Madan Zainaba ta zagaya ɗayan ɓarin riƙe da jakar Hajiyar. Shi kuma Jamal ya shiga gaba. Wani ma'aikacin filin jirgin kuma ya ɗauko akwatunan kayan ya saka a boot. Madam Zainaba ce ta biya shi, ya dinga zuba godiya kamar ya ari baki. Har suka isa anguwar Yakasai, gidan Dada mahaifiyar marigayi Ibrahim. Sai da suka yi sallah da cin abinci sannan Dada ta zauna tare da Hajiya Manga. Farar dattijuwa ce mai ɗan ƙaramin jiki, alamu sun nuna aurenta Jamal ya gado. Girmanta ya yi kyau domin da hankalinta, sannan tana da ƙwari don har yanzu ba ta rankwafa ba. Idan ka cire 'yan ciwake-ciwaken da kan kama masu shekaru irin nata, ba ta da wata matsala sai ta raunin idanu. Shi yasa take amfani da gilashin ido. Hira take yi da jikan nata, yana ta zuba mata surutu wai saboda ta ce yayi kyau ya sako manyan kaya. Ai kuwa kayi kyau, wannan auren namu ya kamata na sake biyan sadaki saboda ya ƙara ƙarko. Jamal ya kwashe da dariya. Dada, maza ne suke biyan sadaki fa ba mata ba. Ya tabbayi Hajiya Manga da take shirin zama akan wata dadduma ruwan zuma. Murmushi ta yi kawai ta kaɗa shi waje saboda amsa kiran Dada. Yana fita kuwa Dada ta haɗa fuskar ta tamkar ba ita ta gama wasa da dariya da jikarta ba. Maganar ɗaya ce ta sani dama, shi yasa bata ji mamakin fitowarta daga bakin Dadan ba. Audi ya zo nan shekaran jiya ya faɗa min za su je neman aurenki. Sun koyar da kai ta yi ba tare da ta amsa ba. Dada ta ji wani abu ya taɓa mata zuciya, sai dai kuma ba ta da hurumin hana ta aure don ta taɓa auren ɗanta. A matsayin ya na ɗauke ki Hafsatu, ba don lamarin Arkam ba, babu yadda za a yi na zuba miki ido ki yi ta zama babu aure. Ta numfasa sannan ta ci gaba da magana. Audi ba ɗana ne, idan kun haɗa kanku ba ni da abin cewa sama da yi muku addu'a da fatan alkhairi. Sai a sunkuye Hajiya Manga ta ce, Dada na gode. Idan kin gode Hafsatu, to ku fito min da jikana. Dada ta ce lokaci guda tana fashewa da kuka mai tsanani. Dam Hajiya Manga ta ji zuciyarta ta buga da ganin hawayen Dada. Kwarai tana jin tausayinta, amma zuciyarta ta riga ta bushe ta yadda kukan masam ta kasa yi sai haƙuri da take bata. Sai bayan kimanin minti 10 Dada ta samu natsuwa, amma muryarta ta yi rauni sosai, tana rawa ta kama hannuwan Hajiya Manga ta riƙe gam. Kamar yadda na roƙi Audi, ke ma ina roƙonki, don Allah kada na mutu ban sake saka yaron nan a idona ba. Idan mutuwa yayi ku faɗa min, na iya haƙura da iyayena. Kakansa da mahaifinsa mami zai hana ni haƙura idan shi ma ya koma ga mahaliccinmu. Dada wallahi. Girgiza kai Dada ta shiga yi, na gaji da rantsuwar ku daga ke har Audi. Ba dan mutuwa ta ɗauke min Ibrahim ba, ba ku isa ku gwada min iko akan 'ya'yansa ba. Ba haka ba ne Dada. Hajiya Manga ta sake jin wata muguwar tsanar Alhaji Audi. Zuciyarta ta ci gaba da saƙa mata yadda za ta mayar da rayuwarsa a barkwatance idan ya kasa bayyana mata Arkam a raye. Washe gari ta koma Abuja tare da Madan Zainaba, ta bar Jamal a wurin Dada, sai dai gaba ɗaya tafiyar bata yi mata daɗi ba. Bayan artabin da suka sha da Dada, nan ma bata sake sani ba. Wata 'yar ƙanin Dada ce ta zo gidan ta sauke mata kwandunan rashin mutunci kala-kala. Dan uwanta da ya kasance bangon jinginar su take tayawa kishi, ga zargin ta haɗa baki da Alhaji Audi sun batar da Arkam. Bata tanka mata ba ko sau ɗaya, sai ma Dada ce ta dinga ƙoƙarin tsawatarwa, ga ko Madan Zainaba da ke ƙoƙarin kare mata abin da ya so ya koma rigima sosai. Tana daga gefe tana sakin murmushi, sai dai kowane furuci na matar tana ijiye shi a mizanin da ya dace kafin ta waiwaye shi. Ko da wasa bata ba da ƙofar da za a fahimci maganganun sun taɓa ta ba, sai ma ƙoƙarin mai da abin wasa da ta dinga yi. Sosai hakan ya ƙara mata martaba da kima a idon surukar tata. Duk wani abu da ya kamata a shirya an yi an gama. Wata 2 bayan zuwa tambaya Maiduguri sa Alhaji Audi suka koma aka daura aurensa da Hajiya Hafsatu Manga akan sadaki mai tsada wanda ya biya da sulallan gwal. Taron ya samu halartar manya-manyan kusoshin gwamnati, 'yan kasuwa da masu faɗa a ji a Najeriya da kewaye. Cikin kwana 4 aka gama komai, amarya ta tare a sabon gidanta da ke unguwar Asokoro a birnin tarayya Abuja. Wata shidan farko Hajiya Manga ta sauke duka makaman yaƙin ta ta nuna wa Alhaji Audi kulawar da ta dace da ango irinsa. Shi kuma wannan kulawar ita ta susuta shi ya samu kansa da yi mata soyayya da zuciya ɗaya. Da yake abin da take so kenan, sai ta ƙara ba da himma wurin tattalinsa da na 'ya'yansa. Akwai mai reno da aka ɗauko musamman domin Kulsum, amma duk da haka kusan komai ita take yi mata. Tun yana zargin akwai ranar da zai kama ta da laifin cizguna wa yarinyar a bayan idonsa, har ya haƙura ya aminta da ita. Matsalar ta guda ɗaya ce Shamsu, idan ya zo hutun ƙarshen mako daga Gwagwalada Kishi yake gwada mata na fitar hankali akan mahaifinsa. Shi ma kuma uban sai ta kula da takunsa, yana matakar gudun ɓacin ran ɗan nasa. Wannan abu bai ɓata mata rai ba ko kaɗan, sai ma dariya da take yi a gefe. Wato shi da nasa ɗan suna son juna, ita da nata da aka raba su ko su mutu ko su yi rai saboda kewa ba damuwarsu ba ce. Ta wannan fannin sai ta tattara su ta watsar ta rungumi Jamal ɗinta. Makarantar kwana mai kyau ta maza ta samar masa saboda tana buƙatar natsuwar aiwatar da abubuwan da ke gabanta. Wata safiyar Asabar, lokacin tana da wata 7 a gidan, ta fito ɓangaren ɗakunan samarin gidan. Abu take son tambayar Madan Zainaba da ke ɗakin Jamal tana gyarawa, saboda washe gari za a ba su hutu. Sanye take da wani lace ruwan madara mara nauyi, an yi mata ɗinkin riga da siket da suka yi wa jikinta kyau matuƙa. Hajiya Manga haɗaɗɗiyar mace ce wadda take ba wa jikinta da suturinta muhimmanci kamar sauran al'amuran rayuwarta. Sassanyar iska ke busawa a hanyar saboda swimming pool da yake wurin tare da manyan bishiyoyi. Ɗakin Arkam ne na farko idan an fito ƙofar ɓangaren nasu, sai na Shamsu a tsakiya, sannan na Jamal a ƙarshe. Cikin natsuwa take tafiya har ta iso ƙofar ɗakin Shamsu. Ba nufinta ta tsaya a wurin ba, sai dai tashin muryoyin da take jiyowa ya sa ta dawo da baya ta ƙara kunne. Alhaji Audi ne da ta yi tsammanin ya fita mintuna 30 da suka wuce da Shamsu suke sa'insa. Cike da zaƙuwa ta kalli hagu da daman da ta tabbatar babu kowa, sai kawai ta buɗe ƙofar a hankali ta danna kai. Tana sanya kafa a cikin falon wata irin iska mara daɗi ta doki hancinta. Ba arziki ta sa hannu ta toshe shi. Alhaji Audi da Shamsu suna daga cikin uwar ɗakin ba su ji shigowarta ba. Ta lallaba ta raɓe daga bakin ƙofa yadda za ta jiyo su sosai. Daga yadda Shamsu yake magana za ka gane yana cikin fushi da ɓacin rai. Kai fa ka ce min wannan maganin zai yi. Alhaji Audi ya mika hannu zai taɓa shi, ya ja da baya. Idanuwansa sun yi ja sosai, bai yi fushi ba ya sake mika hannu sai ya da ya riko hannun Shamsun na dama ya rufe shi da nasa biyu. Ka yi haƙuri. Idan wannan bai yi ba zan sake neman wani. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.